Sharif, littafi na 69. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 69. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita kuma ganin ya zuba mata idanuwa yana ƙare mata kallo babu kunya babu tsoron Allah, hakan ne ya bata haushi ta watsa mishi kallo tare da juyawa ta fice a ɗakin bata ma sake waigansa ba. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Well Sharif kamar mata tafi da farin cikinsa, jiki a sanye ya ɗauki kwaf ɗin ya soma shan tea yana faman tunano ta a zuciya, musamman surar jikinta da ya fi tsaya mishi a rai. Allah ya ba ta ƙira mai kyau a fuska. Duk wanda ya ganta san babu ƙiyayyarta a ransa a yanzu, sannan kuma babu soyayyarta saboda har yanzu yana jin kamar Mahasina kaɗai ma zai so a duniya. Duk da a yanzu soyayyar da yake mata ba kamar da ba, haƙiƙa ya ga sauyi sosai da yake dagewa wajen addu'a yana roƙon Allah ya rage masa soyayyarta. Gashi yanzu kusan sati 2 kenan rabon su da waya, kuma bai damu ba kamar baya. Kamar yadda ta tsare shi, shi ma yana ƙoƙarin share ta. Idan da hali bai ki Allah ya musanya mishi da soyayyar Maryamu a cikin zuciyarsa ba a yanzu, domin a yanzu bai da masoyiya mai ƙaunarsa kamar ta. Ta yi abin da ba kowa ne zai iya yi masa ba. A kullum yana da na sanin abubuwa da ya mata, har yana jin zai iya faɗuwa a gabanta domin neman yafiyarta. Tabbas ya yadda ya amshi fail in dai a kanta ne. Duk wani cika baki a baya da ya yi a yanzu yana da na sani, musamman yanzu da yake ganin kamar babu shi a gabanta, amma yana ji a ransa har yanzu tana son shi. Kawai ta ɓoye hakan ne domin dai ta ƙuntata mishi. Sai ya yi murmushi a fili ya furta bakin da ya furta so har abada ba zai taɓa furta ƙiyayya ba. A yanzu na shirya tsaf domin kasancewa da ke, kuma dole zan sanar da daɗi haka. Babu amfanin ci gaba da wannan damuwa bayan gaki ina kallo a cikin idanuwana. Kin haɗa komai inda zan samu biyan buƙata. Sai ya rufe idanuwansa yana jan numfashi mai ƙarfi. Ina matuƙar sha'awar ki Maryam, kin so mu burge ni a halin yanzu. Yana nan zaune yana sambatunsa da tunanin banza da wofi. Hanif ya zo ya kira shi akan daɗi na kiran shi. Tare suka koma suka samu daɗin zaune a falo shi kaɗai ba kowa. Da yake dare ya ɗan ja kowa ya tafi ya kwanta. Shi ma daɗi don yayi magana da su ne ma shi yasa ya zauna yana jiran su. Akan maganar auren Sharif ɗin ya ce masa wancan wani hukunci ya yanke game da magana. Ya samu wacce zai aura ne ko zai zauna da Maryam ɗin. Babu musu Sharif ya nuna amincewarsa akan zama da Maryam ɗin shine ya zaɓa. Shi kansa daɗi ya yi mamakin jin furucinsa, sai da ya ƙara maimaita masa ya ce, ka ce za ka zauna da ita ko? Ka amince a baka matarka? Sharif ya sake amsa mishi tare da neman afuwansa akan rashin musu biyayya da bai yi a tun farko ba. Ya ce daɗi don Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, amma a yanzu a shirye nake da in yi muku biyayya, na amshi zaɓin ku. Kawai a haɗa auren mu tare da Hanif ɗin, ita ma ta tare, ina buƙatar matana. Ba ƙaramin daɗi ne ya cika daɗi ba, lallai ya yarda Sharif ya soma hankali domin wannan magana ya faranta masa rai matuƙa ba kaɗan ba. Ya ce shikenan insha Allah babu damuwa, za a haɗa biki kamar yadda ma ya buƙata. Zuwa ranar Asabar ɗin za a haɗa bikin ku gaba ɗaya. Kaga yanzu sai ka zaɓi gidan da zaka zauna tunda shi Hanif ɗin ɗan uwanka ya zaɓi nesa. In ya so gobe a je a fara gyara duba duk da abin da ya kamata dai sai a yi. Allah ya muku albarka ya haɗa kanku. Ku je zan yi magana da momin naku gobe. Abin da muka yanke gobe duka zan sanar da ku, zan tuntuɓe ku akan maganar. Daga nan ya sallame su suka tafi. Bayan sun tafi shi kuwa ya saka waya ya kira momi ya ce ta zo kawai tare su tare ma da Surayya. Akwai maganar da za su yi a tare. After sun zo ne ya zayyane musu komai abin da Sharif ɗin ya faɗa musu, bai jira ma sai gari ya waye ba. Dukkaninsu sun yi farin ciki kuma ma sun yi mamaki lokaci guda da ya nuna zai zauna da Maryam. Abin da suke ta fata kenan kuma gashi lokaci ɗaya Allah ya amshi roƙonsu. Sai dai kan momi ta ƙi goyon bayan tarewar Maryam tunda a cewarta gaskiya bai kamata a daƙile ma Maryam karatunta ba bayan ta kusa kammalawa, kawai dai a yi haƙuri har ta ƙarisa karatunta kamun ta tare. Dadi ya ce a'a, ai kuma komai ma ba zai yiwu ba. Kin san ma dai yadda ma muka yi fama da yaron nan tun a baya bai amince ba sai yanzu. Tunda dai yana son matarsa ai kuwa ba zai yiwu mu hana shi ba. Bare kin san halin da yake ciki ba tun yau ba, da irin ciwukan da yake ta fama da shi duk dalilin rashin mata. Yanzu kuma ya gane annabi ya fako, ya yi wa kansa faɗa kuma ma mu ce wai za mu hana shi? A'a, insha Allahu matarsa za ta tare a wannan lokaci babu ja da baya. Karatunta kuma tun da dai SS3 take za su shiga, ai ba sai ta koma ba. Idan an zo zana jarabawa fita za ta iya zanawa ma ko a ina ne take, shikenan hakan ma yafi, ba ma sai ta koma Abuja ta zana jarabawa ba.
Ammi ta ce, gaskiya ne yaya, ni ma na goyi bayan ka. Kawai dai ta zana jarabawar fita kawai dai sai ta koma makaranta. Ai abun farin ciki ne wannan, ba wai abun wasa ba. To shi kansa shi yasa ma na kira kuma mu yi shawara a tare gaba ɗaya. Don haka ma zan sanar da iyayenta don su san ma da maganar tarewar 'yarsu. In ya so gaba ɗaya 'yan uwanta sai su taho a yi bikin da su, zan ɗauki nauyin zuwan nasu kuma da komawansu. Ita ma Maryam ɗin zan yi mata faɗa, zan zaunar da ita ma in fahimtar da ita yanayin rayuwa da kuma abubuwa da suke tafiya. Duk sun yi na'am da maganar daɗin, don haka ma babu wanda ya ja da zancen mijin. Bayan sun gama tattaunawa ne suka wuce suka kwanta. A kwana biyu kuma gida ya kuma cika, 'yan uwan momi ma duk sun bi sun cika gida. Tsaki da kwarkwatan su gabaki ɗaya an tattaro ƙauye an zo. Dama ba baya ba wurin yi wa ahalin su hidima. Bare gidan maiƙo ne, babu ma wanda ma ya haƙura sai ana gobe biki ma ko ranar biki a ce za a zo. Ina ai tunda aka ji cewar ko mutum nawa ne za a turo musu mota a kwashe su a kawo su. Haka suka zo suka cika gidan. Tun a rana aka fara hidima, aka fara girke-girke. Komai na biki da cima da za a ci an fara tanadarwa na aiki akai-akai aka kawo masu aiki. The following day kuma sai ga 'yan uwan daɗi sun zo tsaki da kwarkwatansu sun wa Anti Ummita da Bashir matan su ya Faisal gaba ɗaya sun tarkaɗo, har yanzu har yaran su kowa da kowa ya zo, kai har masu aikin su sun taho da su. Tunda a kyauta aka taho da su, har can daɗi ya aika da mota ya ce duk wanda zai zo ya zo, bai ɗauke wa kowa ba. Tunda ma ya faɗa musu har ma da tariyar Maryam, shi yasa suka taho dukkaninsu, har da Bintu da su Umma Jummai, innan su Maryamu ma ta biyo su, duk da baya ta nuna ba za ta je ba. Dalilin sanar musu da aka yi da tarewar Maryam, amma daɗi ya ce ta zo don Allah, kar ta zauna, ta zo don Allah. Iya Samira ce kaɗai dai bata zo ba saboda ciwon kafa da yake mata ya matsa mata a kwana biyun nan, sakamakon hawan jini da ya ɗan tashi a kwanakin bayan nan, ta ɗan fama da jinya, to yanzu tana fama da ciwon kafa, amma za ta biyo su baba in za su zo a ranar biki. Su da su ya Ashiru, su a ranar biki za su zo, ba za su zo su zauna suna jiran ranar biki ba. Zuwan Sakaliya la'asar sai ga sunan sun fantamo gida. Gida fa ya ƙare, ya cika makil da jama'a, ko ta ina mutane ne, babu kama kafan yaro, sai sha'ani ake yi. A lokacin babu su Anti Fatima, suna can sun je zaɓo wa Maryam kayan ɗaki. Tunda abun ya zo a ƙurarren lokaci, ba a san cewa za ta yadda za ta tare ɗin ba, ba a san cewa za a sa ranar tariyan ba, kawai sai gashi ya zo. Tunda dai kuma an ce za a yi, to dole ne a je a haɗo kayan kicin. Na'am, na Amra kaɗai aka yi, tunda dai daɗi ne ma ya mata komai. An shirya mata gidan tamkar ba 'yar talakawa ba, an shirya mata tamkar 'yar gata. Yau kuma aka tafi siyo na Maryamu, wacce har wannan lokacin bata san da labarin da za ta iya tarewa ba. Za a miƙa ta gidan Sharif masoyinta, bata san wannan labari ba, burinta ya riga da ya cika, sai dai yanzu abin da za mu ce to faɗa zai fara kenan. Maryam ta ji daɗin zuwan danginta domin dai ta ga kowa da kowa, babu wanda bata gani ba, musamman da ta ga har da innarsu, shi yasa ta makale musu tana ta dariya tana ta murna. Da yake ɗakunan ƙasa aka ba su, a nan suka zaɓa za su zauna suka yada zango. Ire-iren 'yan mata sa'annin Maryamu da su Aƙifa suna ɗakin Maryamu ne suna kwana da 'yan uwansu. Su momi kuma an bar su da su da sauran mutane. Har Bintu ita ma tana cikin su, tunda dai ta ga akwai Maryamu. Ga ɗanta da ya wayo gwanin ban sha'awa, ya girma, tabarakallah masha Allah. Sauran cousin ɗin sai mamakin ta suke yi ganin ta ƙara girma, har da ma aurenta ma da yaron ta, yarinya 'yar ƙanƙanuwa, amma kuma gata ta zama har da ɗa. Duk da ita ma auren ya sa ta yi girma yanzu saboda ta karɓi kaya, har ta fi Maryamu tsawon gaɓɓai yanzu saboda abun nan. Maryamu dai a wurin Bintun nan ma ta soma jin maganar tarewanta a lokacin aka fara gulmata mata, kuma kun san mata ba a raba su da an ce an ce, sai kawai suka fito da abokan fili. Lokacin suna zaune a ɗakin su suna hira, sauran 'yan mata suna yi da Bintun, har ma suna cewa ai ta huta, ta yi aure, yanzu kan shikenan hutu ya zo, yanzu kan hutu ne, wa mutu ya dawo dai, sai irin yabon maganan ake yi. Ana ta magana ana raha, kuma kun sani ba sai na ce muku ga yadda suke yi ba. Sai Bintun ta raɗa wa Maryam a kunne tana faɗa mata ai saura ita, nan da gobe su ma za su kai ta ɗakinta. Kasancewar Maryamu bata da labarin maganar, shi yasa bata ɗauki maganar nata a serious ba, sai ma hararanta da ta yi tana cewa kar ma ta kawo mata maganar banza. Ita da ta zauna ma a ɗakin miji sai ta haɗa digiri, ita da zama a ɗakin miji sai ta haɗa digiri, ta yi digirgir ta ga ƙarshen bayro. Su Haƙifa suka kwashe da dariya kasancewar sun san halinta a gida.
Domin ta sha haɗuwa da samari irin sun yi mata zancen soyayya nan ta balbale su da masifa tana guggaya musu maganganu. Ba ma sai na faɗa muku ba, kuma kun san halin Maryam sarai. A nan fa zancen su Yusaira ya koma kan maganan nata, suna ba ma Bintu labarin yadda abubuwa suke kasancewa. Bintu ta ce, ashe har yanzu halinta yana nan? Wallahi haka ta yi ta yi lokacin tana ƙauyenmu. Ai samarin garinmu sun sha wulaƙanci, sai ka zo wurin ta ka ce kana son ta, ce ta ce ai ta bata ga namiji a wurin ba. Haka za a ta faɗa, sai gashi Allah ya cika mata burinta, rabon ya Sharif ne dama ita. Wai wanne ya Sharif ɗin? A cewar Yusaira tana gyara zama saboda su har yanzu ba san ma da ma aure a kanta ba. Dalilin da ya sa ma auren 'yan mata da suke nasu, sauran 'yan mata da suke wurin ake hiran daban. Hankulansu gabaki ɗaya baya kai, amma yanzu hankulan kowa ya dawo ya soma ana maganan. Ita kuma Bintu kamar an buɗe bakinta ta ce, au, ba kwa da labarin Maryam tana da aure? Cap jam. To wallahi ta riga ni aure. Tun lokacin da aka kawo ta nan da aurenta a kanta. Sai da kawu ya haɗa su aure da ya Sharif sannan aka taho da ita wannan gari. Ai nan ta ci gaba da zanyare musu duk labarin komai tun daga farko har ƙarshe. Ai yarinyar ta jima da aurewa ya mutuwa ya dawo. Mamaki da farin ciki ne ya cika su a kifa. Bakin su har yayi kirufuwa tsabagen mamaki, yanzu duk rayuwar da suka yi da Maryam dama matar aure ce. Mamaki da farin ciki ya ƙi bar su. Wani sauran 'yan matan su ma mamakin ne akan fuskokinsu, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan. Mubina wacce take ɗaya daga cikin masu ƙaunar Sharif ɗin san ma maganar bai mata daɗi ba, don haka ma ta riga kowa yin magana tana cewa, dalla can, wace maganar banza da wofi kuke faɗa mana anan? Bayan mun san cewa ya Sharif yana da matarsa wacce ma take zaune a can ƙasar waje, shine zaki haɗa shi da wannan? Kin zauna kina mana tatsuniyar ƙarya, mai zai ma da rainon ƙauye. Ta nuna Maryam sama da ƙasa ranta a ɓace, har da ƙarawa da faɗin ko ma mata sun ƙare ai ya Sharif ba zai kalle ta ballantana har ya ɗauke ta a matsayin mace ba. Shewa suka saka sauran waɗanda suke baƙin ciki da jin zancen, har suna ƙarawa da faɗin, faɗa musu dai mu bi. Su je wata ƙaryan banza, wa za su ma ƙarya, don ta zo tana cin arziki a inuwar su, ba hakan yana nufin maza ta haɗa kanta da su ba. Ai nan gaba, na gaba ya riga da yayi gaba, ko a nan gaba ma ba yadda za a iya haɗa wuri ɗaya ballantana ma yanzu. Ran Maryam ya yi mugun ɓaci musamman maganganun Mubina, har ta buɗe baki da niyyar yin magana sai Yusaira ta riga ta yin maganar. Ai ba ku sani ba, abun ba daga nan take ba, kun san ko da ma goma ta lalace ai tafi ƙarfin biyar albarka. Ku dubi Maryam sama da ƙasa, ta kai macin da ya Sharif zai iya kalla har ya ƙyasa wallahi. Ai bai fi ƙarfin ƴa mace, bai fi ƙarfin ya ce yana son ta ba shi ma. Miƙewa Maryam ta yi a saman kan gado tana kallon Surya ɓace ta ce, bari ku ji da kyau, shi wanda kuke ganin sa a wani abu har kuke taƙamar ya fi ƙarfin irina, a wurin ku shine sarki, amma a wurina ko bawa bai kai ba, bari har ya samu muhimmancin da Maryam za ta zauna tana ɓata lokaci a kansa. Ajina da sauran mata ya sha bamban, bare lokal irin ku masu tunanin shi wani ne a wurin ku. Kuma duk 'yar iskan da ta ce za ta gaya min magana a nan wurin, wallahi summa tallahi ba zan ɗauka ba. Tsab zan ci wa kowace shegiya uwa a nan. Ba a yi da ni, kuma ba ku isa ku zauna a gabana kuna magana ta kuna ci min mutuncin ƙyale ko ba a yi fi wannan ɗiyar ba. Yadda take maganan cikin isa da gadara a kuma faɗace, tana girgiza jiki, idanuwa a ware kamar za ta cinye su ɗanye. Sai duk suka sha jinin jikinsu suka shiga taitayinsu, don har ga Allah ta ɗan ba su tsoro, domin kuna ganin ta kuwa kusa cewa ba abin da ba zai iya faruwa ba. Bare ita Bintu ta san halin Maryamu wurin faɗa, yanzu sai ta nemi a bawa hammata iska don tsab za ta iya cewa za ta yi faɗa da su. Bata san cewa halinta yana nan har yanzu ba, ta yi tsammanin ta canza, shi yasa da sauri ta miƙe tana janyo hannun Maryamu tana ba ta haƙuri ita da su a kifa akan a'a ta bar magana. Amma san Maryamu ta ƙi zama, sai girgiza take tana ta furta cewa, au, ku bar ni don Allah, ai na ga rashin mutuncin nasu a kaina zai ƙare. Wani tsiya ne a wurin shari'in ma da kuke tunanin kowa ma irin ku ne. To ke Bintu ki ƙara maimaita musu da kyau su san cewa akwai auren shi a kaina, in ga uban da ya isa ya ce ban kai ba. Kuma zan juya shi yadda raina ke so, ko kuma ma in kun isa ku zo ku kwance auren, ni matar Sharif ce, ku zo ku kwance aure in kun isa. Akwai aure na, akwai aurensa a kaina. Ko akwai abin da wata za ta yi daga cikin ku? Ita ma Mubinatu ni ta hayayyako mata, musamman yadda Maryamu take mayar musu da martani tana zagin su. Ta ce ki tsaya dai a matsayinki, amma ya Sharif ya fi ƙarfinki. A cikin mu babu mai tsoronki, balle ki tsaya kina zagin mu, mu shiru mu ƙyale ki.
Ko mu da muke rayuwar hutu da jin daɗi, manyan mata kuma 'yan uwansa na jini, mun fi ki aji da wayewa, kuɗi, nasaba, bai kalle mu ba, ballantana ma har ke 'yar ƙauye, tasowar ƙauye, rayuwar 'yar wahala kuma kucakar yarinya. Jirowa Maryam ta yi akan gado ta yi kukan kura, sai ga ta gaban Mubina, hannu ta saka ta shaƙo mata wuya cikin bala'i da masifa. Ranta a matuƙar ɓaci ta ce, don kutumar uban uban waye suke rayuwar 'yan wahala? Mu? Bari in bambance miki rayuwar ƙauye da birni tun daga nan. Kafin ka ce mai faɗa ya kaure, an kasa an haraba hamɓarar da mutane. An hannun Maryam ake hamɓararwa a jikin Mubina, don ma ba ƙaramin shaƙa ta yi mata ba. Sai zage-zage ake tuna dukan juna, duk wanda ya taho kwatan Mubina fato a hannunta ba shi ma ba yana karɓar rabon shi. Ai kuwa da gudu sauran suka je suka kira wasu Anti Salma. Nan da nan aka cika ɗakin, da kira ka ƙwace Maryam har lokacin zage-zage take a cewarta a batta ta ci uwar ƙanwar tata. A batta ta ci kan uwarta. Anti Salma da ranta ya gama ɓaci ita ma ta ce, don ubanki ta fi ƙarfinki ki ci uwarta, don ni uwarta sai dai a mayar da ke ƙauyen ku a ƙasusuwa a ƙare, don ta fi ƙarfin ki ci uwarta. Dama tun farko yarinyar nan ina jin cikinta wallahi, to yanzu zan yi miki dukan tsiya in ga uban da ya tsaya miki. Mu ba sa'an yinki ba ne. Haba don Allah Anti Salma, ke da zaki raba su menene kuma wana zagi zagen nan? Kin san abin da ya haɗa su ne? In ji Anti Zainab tana janye Maryamu da ke ta faman haki tana muzurai tamkar wacce ma iskokanta suke ƙoƙarin tashi. Su Momi ne suka shigo a lokacin, don su ma yanzu labarin ya kai musu ana faɗa. A tare suka shigo da Anti Najwa, suka ji Anti Salma tana ta maganganu tana zagin Maryam. Anti Najwa ta ce, wai maimakon ma ki raba su shine ma kuma ma zaki zauna kina zagin ta ita kaɗai. Wannan wani irin abu ne? Ni ma abin da nake faɗa mata kenan. Rai a ɓaci Anti Salma ta ce, eh da yake ma ba 'ya'yanku aka taɓa ba ba. Jibi dan Allah yadda ta shaƙe min ya saboda tana son ta kashe min yarinya.
Incoming voice call from Maikano Indomie on Sim Mountain, Ing.
Rai a ɓaci Anti Salma ta ce, eh da yake ba 'ya'yanku aka taɓa ba ba, jibi dan Allah yadda take shaƙe min ya tana son ta kashe min yarinya, to wallahi ba zan yadda ba, idan ta kuma taɓa ta sai na ɗauki mataki a kanta, na yi mata dukan tsiya a nan wurin. Momi ta riƙo hannuwan Maryamu ta yi ganin yanzu har yanzu tana cika tana batsewa tana zazzare ido. Hankalinta ya soma tashi, kar kuma a ce ciwon ta ne zai tashi. Shi yasa ta yi saurin janta suka fita ba tare da ta furta komai ba, ta bar su nan suna ta cece kucen su. Kai tsaye sama ta wuce. Tawara da ita. Wel Bintu ita ma tuni ta zame jiki ta je ta sanar da su Umma abin da ke faruwa. But a cikin su babu wadda ta fito, sun yi shiru suna jin hayaniyar ƙasa-ƙasa. Su Asabe matar ya Faisal su ne suka fice suka je wurin faɗa, amma ko da suka je babu Maryamu, sai Anti Zainab suke ta maganar. Anti Salma na yi suna tankawa, suna ta gaya ma juna. Abun da ta yi bai dace ba, sai faɗa mata suke, amma kamata ya yi ta tsaya ma ta ji ba'asin magana kamun nan ta yanke hukunci, har take maganan cewa waye mutu waye dawo. Lokacin da Ami ta zo wurin ne masu Akifa suka gaya mata ma dalilin faɗa da komai da komai. Ai kuwa buɗan bakinta ta ce, to ai kuwa maganar gaskiya ce, tunda Maryam da auren Sharif a kanta, kuma insha Allah gobe uwar yawar haka an kai ta ɗakin mijinta. Wannan taron da kuka gani har da tariyanta za a yi. Ai kuwa jin magana ta fito da gaske ne sai fa rikici ya ƙara ɓarkewa. Su Anti Salma da su Anti Hidaya waɗanda suka haɗa 'yan uba da su Momi, magana ta sosa musu rai ba kaɗan ba. A cewar su tunda ma ba a ɗauke su ma a bakin komai ba, ai ba a faɗa musu ba, sai yau ake nuna musu ma ba sa da matsayi, ba su kai komai ba. Surutu dai kala kala, abun kamar ma zai zama musu faɗa da su Anti Najwa, inda ake shiga ba nan ake fita ba. Wato mu ba mutane ba ne, ba ɗauke mu masu muhimmanci ba, saboda mu ko da mu ko babu mu za a yi ko shine za a yi irin wannan abun a ce a cikin family, saboda ba mu kai ba, ba mu isa a gaya mana ba, har wasu banzaye ma can sun san da magana amma mu ba mu sani ba. Wai sai yau ɗin nan wai mun zo gida muna nan mun zo mun sake baki auren wane, wai sai a ce mana wai za a haɗa da tarewan waye waye. Ai wannan renin wayo ne da walakanci da cin fuska. Momi a lokacin ta baro Maryam a ɗakinta ta zo tana ba su haƙuri, amma ina maganar da ta ƙi mutuwa, duk yadda ta so ta ba su hujjar da za ta kare kansu amma sun ƙi fahimta. Sai yaɓa maganganu suke, kuma kun san babban ahali. Shi yasa ta tafi ta bar su a nan, ta bar su da su Anti Zainab suke faɗa su faɗa wannan su faɗa wannan su faɗa. Haka fa aka ta fama fa. Magana dai sai da Daɗi ya zo ya tsawatar musu, sannan ya faɗa musu dalilin ƙin bayyana musu magana, ya ce shi da kansa ya ce kar a faɗa tunda dai ba tarewa za ta yi ba. Amma yanzu tunda dalilin tarewan ya zo dole ma za su bayyana musu, don haka ma biki dai kan da na Sharif da za a yi babu ɓata lokaci. Yana nan sai an yi. Daga baya dai haka suka koma suna kuskus, babu kalan zage-zagen da ma ba sa yi. Abun da biyu ne dama tunda sun so su Hanif ɗin su auri 'ya'yansu, amma babu wanda ya neme su a ciki. Sai wacce ma suke ganin ba kowa ba, ita ce ma aka haɗa aurenta da Sharif. Ai ga Mubina, ga sauran 'yan mata da suke da burin auren zumunci, duk Momi ta ƙi ta ba su fuska. Abun ya yi musu ciwo, sai dai kan hakan nan suka liƙe maganar a ransu, suka bar abun a ciki. Ana nan ana ta kace na ce. Yayin da Maryamun tana can ɗakin, Momi ta zaunar da ita, ta ce kar ma ta fara ta fito, ta zauna a wurin. A tunaninta ma ciwon ta ne ma ke ƙoƙarin tashi ko aljanunta sun hayo. Amma ganin yadda Maryamun ta ci gaba da harkokin gabanta da hankalinta a jikinta, shi yasa hankalin Momin ya ƙara kwanciya, ta sake fita ta bar ta a ɗaki. Sai da Daɗi ma ya dawo sannan ta jawo hannunta suka je ɗakin su, dan ya ce a kira mata ita. Dan ya ce a kira masa ita. Sai a lokacin Maryamun ta san ma me ke faruwa, tunda Daɗin ya yi mata bayanin komai a yanzu. Hankalinta ya tashi, tunda a yanzu gaskiya ba ta son Sharif saboda halayyarsa da yake gwada mata mugunta, babu tausayi a ransa. A ganinta yanzu shi ba mijin aure ba ne, ya fice mata a rai sosai. Don haka ma ta buɗe baki ta ce, "Daɗi, wallahi baya sona. Ni ma yanzu na haƙura da shi, wallahi gwara a raba auren kawai." To duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya ƙare a nan ko? Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ina fatan dai labarin Sharif yana tafiya yadda ya kamata ko?